Cewa dangane magana dangane da Imam kamar teku ne, sai dai ka shiga ta wani wuri ka fita, amma ba za ka faifaye da shi ba. Kowane janibi kawai sai dai ka ɗauki wanda za ka iya kai magana a kai, ka bar shi kawai. Saboda haka in za mu yi ta magana dangane da Imam ne, ba mu da ranar karewa. Fatan mu ita ce Allah Ta'ala ya saka ma wannan bawan nasa da kyakkyawan sakayya bisa wannan ɗawainiya da ya ɗauka na tarbiyyantar da al'umma. Shine mai faɗin cewa Iran don musulunci, Iran don musulunci. Duk su duniya suna kallon kamar akwai boda tsakanin wuri da wuri. Shi Imam bai ga boda ɗin ba. Har ma suna cewa shi fa musuluncin da shi wani mutum yake magana ba boda a ciki, ba iyaka. A cikin takardar da ya rubuta ma Gorbachev da shi su Ayatollah Jawad Amuli yana sa masu bayani, sai suka ce to ai wannan maganar kuke kuna neman ku yi katsalandan kenan a sha'anin Rasha. Sai suka ce a ai shi mutum Allah Ta'ala ya darasta shi da matsayi, ya masa hankali, saboda haka shi mutum bai da boda. Abinda kuke na ikon sojojinku da makamanku da su kuke da boda, amma ƙwaƙwalwa ba ta da boda, tunani bai da boda, ya ba shi da iyaka. Saboda haka duk ana iya magana da duk mutanen duniya. To su kuma su yi wani garau, ba ganewa za su yi wannan irin al'amari. Saboda haka babu boda. Ka san wani wasu jiya ina faɗin wannan magana a nan, jiya ne ko jiya ne yake faɗin, wani ya cewa wai Najeriya tana bukatan wai Khomeini. Ce wannan ba fasaha a ciki. Najeriya tana bukatan Khomeini, amma tana da shi. Duk duniya tana bukatan Khomeini, tana da shi. Khomeini guda nawa take buƙata? Ta samu ko bata samu ba? Khalas. Har yanzu duniyan nan lokacin tunanin Imam Khomeini, zamanin tunanin Imam Khomeini bai wuce ba. Saboda haka ba abin da yake gaba ga duniyan nan yanzu in tana neman mafita illa ta ɗauki afkar ɗin Imam Khomeini. An ke cewa jiya cewa in ma da za mu samu wani ɗan ƙaramin Khomeini, sai mu ce to shi ɗan ƙaramin Khomeini nan yana bin babban ne? In aka ci mana sai mu ce ya tafi, ba mu da bukatun shi. Ko ba mu buƙatar wannan, ai hargitsi kenan zai kawo mana. Khomeini guda ɗaya muke buƙata kuma mun samu duk duniya. Allah Ta'ala ya masa sakayya da kyakkyawan sakayya, kamar yadda yake sakanta ma duk wanda ya tarbiyyantar da mutane da tattaro duk ladaddakin mu. Da ma za a ce a tattaro duk ladaddakin mu duk a miƙa masa, za mu yadda, ballantana ma za a bashi lada cikin irin namu, mu kuma gashi mun amfana. Allah Ta'ala muna godiya gare ka da wannan, kuma Allah Ta'ala ka gaggauta bayyana da wanda bayyanansa ne za a sami dukkanin mafita. Allah wani sarki ka gaggauta bayyanansa kuma ka kare shi da kariyanka. Allah madaukakin sarki kuma ka tabbatar mana da wannan da'awa a duniya baki ɗaya, hususan ma wannan nahiyar tamu wanda muke da matuƙar ƙishin shirya. Mutane suna cikin baganniya, suna ta neman ina ne mafita. Ana ta baganniya, ana ta baganniya, ga mafita, amma su suna ganin wai mafitan sai dai ya zo ta wata hanya daban wanda su ta nan suke gani. Alhali kuma dai mafita in dai daga Allah ne, hanyar sa zo kwara ɗaya ce, ita ce wannan wadda take gaban su wanda su ba su gane ba. Fatan mu shine Allah Ta'ala ya gane da wannan al'umma da muke ciki, ya kuma tabbatar mana da wannan addini. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.